I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta taɓa ƙasa ƙwarai da gaske a wannan gasa ko shakka babu. Shin me ya faru a wannan kara? Ya aka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta taɓa ƙasa a wannan kara tare da adabo da wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske? Za mu dubi bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan wasa domin ganin cewar mun warware maka bayanai daga sassa daban-daban kan wannan kara, tare da ɗaukan kalaman mai horaswa Mikel Arteta da kaftin ɗin ƙungiyar ta Arsenal Martin Odegaard ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci. Duk za mu yi haka domin ganin cewar mun dubi ya aka yi ƙungiyar ta Arsenal ta taɓa ƙasa, menene dalilin da yasa ƙungiyar ta yi adabo da gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Ba za mu yi bayanai in adawa ba a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wasa da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United take shirin murza a gasar cin kofin Europa ko shakka babu, tunda ita ma ka sani ƙwarai da gaske tana yaƙin neman tikitin dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ne bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ta ina wato Athletic Club da ci 3-0 a wasansa na farko da suka fafata a wannan gasa na cin kofin Europa. Za mu dubi bayanai daga wannan wasa insha Allahu domin ganin cewar mun warware bayanai kafin kuma mu dangana filin wasa na Stamford Bridge, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea karawanta da Djurgården. Wasa na biyu bayan Chelsea ta doke Djurgården din da ci 4-1 a wasan farko da suka fafata a gasar cin kofin Conference ko shakka babu. Idan mun gama da waɗannan bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, ƙwarai da gaske muna ɗauke da wasu ƙarin bayanan da za mu yi waiwaye a dan tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tunda har yanzu bayanai ba su ƙare ba ƙwarai da gaske. Duk da cewa ƙungiyar ta Barcelona ta adabo da gasar cin kofin zakaru ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai da suke fitowa tare da ƙarin bayanai ƙwarai da gaske daga bakin shugaban ƙungiyar Joan Laporta da kuma kalaman Jamie Carragher, wanda ya kasance shi ma ɗaya daga cikin masharhanta ne ƙwarai da gaske dangane da harkokin ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Bayan nan za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar, akwai ƙarin bayanai kuma dukan Trent Alexander-Arnold. Shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din na tunkaran wasan hamayya na El Clasico sun fara kankama a daidai wannan lokaci. Tunda kamar yadda ka sani, ƙarshen mako ya zo a daidai wannan gabar, wasan hamayya na El Clasico shine inda hankalin duniya ya karkata ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, nan ma yunkurinta na ganin cewar ta inganta kontragin mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar, har ma da bayanai da suke fitowa dangane da Kevin De Bruyne a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da raunukan 'yan wasan Manchester City. Shin ina aka kwana kan raunin ɗan wasa Oscar Bobb da kuma Nathan Ake a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester City? Kai mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya daidai wannan gabar, amma kafin mu je ko ina tabbas dole ne mu mika saƙon godiya da musamman ga Ibrahim Dawakin dakacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kasan an kori Arsenal a gasar zakaru. Ne an kori Arsenal ƙwarai da gaske a gasar zakaru, tabbas saƙon sa ya shigo, muna godiya 100% ko shakka babu. A gefe guda akwai saƙon Abubakar wato Ahmad daga jihar Gombe, ya ce biki suke tun ranar wato daren Talata da aka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru aka kore ta, ake wannan biki har daren Laraba da Arsenal ta adabo da wannan gasa ita ma ko shakka babu. Har tambaya yake wani babban sa yawa ya ce a tambaya masa babban san ƙwarai da gaske dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wai Maraya bai zo sayan tamtam ba. Na ce to ba rikici ya balle kenan a cikin sansanin Barcelona bayan an kore ta a gasar cin kofin zakaru, har wato magoya bayan ta ana cikin su a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato abokiyar ta na gasar cin kofin zakaru PSG a daidai wannan lokaci. PSG ta sallama Arsenal a wannan gasa ƙwarai da gaske, amma ba wani abu ba ne dalilin da yasa Arsenal ta adabo da wannan gasa. Maganin gaskiya shine bayanin Martin Odegaard ne da bai horo sa Mikel Arteta. Ka gane bayanin Mikel Arteta da yi, bayanin mai horaswa Mikel Arteta da yi dangane da wannan wasa abu guda ɗaya faɗa. Yake wannan gasa fitacciyar gasa ne ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa, wanda akwatin yadi na 18 yana da matuƙar amfani a irin waɗannan wasannin. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙwarai da gaske ta fi Arsenal taka rawa a cikin akwatin yadi na 18 na ɓangarorin guda biyu.
Irin abin da Martin Odegaard, shi ma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ya faɗa kenan. Har saƙon jinjina ƙwarai da gaske na musamman ya bayar ga mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Shi ma kansa Arteta ya bayyana yabo na musamman ga mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG saboda irin rawar da ya taka a waɗannan wasanni guda biyu. Nace ban ga laifin ku ba, kuna da gaskiya. Dan maganar gaskiya shine a mintuna 45 na farko, in ka ware minti 30 na farko, kana iya cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ce ta mamaye waɗannan mintuna gabaki ɗaya. Ta tare ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gida. Hare-hare kawai take kaiwa malam, ana kai jama'a a kawo ɗauki gidan PSG ake ko kuma filin wasa na Emirates. Arsenal ta zo da shirin ta dama, abinda ta zo niyan yi kenan, ta matse ƙungiyar ta PSG, ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin cewa sun tilasta musu, sun tafka kurakurai a wannan kara, sun kuma yi amfani da damammakin da za su samu domin ganin cewa sun saka kansu a mataki na gaba a wannan wasa ko shakka babu. Tun a minti ukun farko Declan Rice ya samu daman da ya dasa ƙwallo da ka wanda ya gagara zira wannan ƙwallo a raga. Nake wanda muke kallon wasan da shi, to lissafi ya kwaɓe Arsenal. Ka gane ai, nace masa irin wannan dama ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ya kamata ta dage ta yi amfani da su na farko farkon nan domin ganin cewa ta zira ƙwallo, wanda zira ƙwallon zai saka ta a mataki mai kyau a wannan kara. Ka san idan aka zo irin waɗannan lokuta masu muhimmanci a irin waɗannan wasannin, bayanin kullun shine kada ka kuskura ka bari a fara zira ma ƙwallo, kada ka kuskura ka bari a zira ƙwallo a raganka. Arsenal kuma ba ta yi biyayya ga wannan matakin ba, ta yi ta kai hare-hare ta gagara amfani da damammakin. Kwarai da gaske mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya taka rawar gani. Maganin gaskiya, Gianluigi Donnarumma ya taka rawa na gani in faɗa, shi yasa Martin Odegaard da jinjina masa ƙwarai da gaske bayan wannan kara. Kai, akwai ƙwallon da Odegaard ya buga, wannan ƙwallon nace an tsinto ta a raga, kawai daga ƙwallon a waje nace kai, ta ina tura wannan ƙwallon? Haba malam, wallahi ya ture ta. Wannan zallan zunzurutun iyawa ne kawai, shine mutumin da ya tilasta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG zama a wannan kara a gabaki ɗaya cikin waɗannan wasanni guda biyu ko shakka babu. Kaga a wannan mintunan farko na wannan wasan yanda Arsenal ta tare PSG a gida, suka dinga kai musu hare-hare. Maganar gaskiya shine sun sani ba za su iya buga mintuna 90 na wannan kara ko 45 a haka ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To in ka tsinci kanka irin wannan matakin, dole ne ya zama na cewar ka yi amfani da damar da ka samu domin ganin cewar ka zira ƙwallo a raga. Amma fa a haka ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG an tare ta, in ta ɗauki ƙwallo tana tafiya tana yunƙurin kai har zira ƙwallo, tana kuma samun damammaki, saboda dama ita 'yan wasan ta na gaba haka suke, guje-guje kawai suka iya, kuma sun iya ɗaukan ƙwallo su yanki mutane ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa sun yi yunƙurin zira wannan ƙwallo a raga, a ragar jerin abokan karawansu ko shakka babu. A haka kuma suka samu suka zira ƙwallon farko, wanda tabbas bugun kusurwa aka saro. Kasa mun yi bayani kan maganan bugun kusurwan nan. Arsenal ta riga ta kasa kaya, kullun yanzu sai an ci ta a wannan bugun kusurwa, bugun kwana, in dai aka saro sai ƙwallo ta shiga raganta. Malam kanka ankara Fabian Ruiz ya zira ƙwallo. Babana Fabian Ruiz ya ci ƙwallo na gani in faɗa ƙwarai da gaske a wannan wurin, wanda ƙwarai ya cancanci a jinjina masa saboda irin wannan rawa da ya taka a irin wannan babban wasa mai matuƙar muhimmanci. Gogaggen ɗan ƙwallo kenan, in kana da irin su babu abin da ba za ka gani ba, saboda dama sun gajiya sun ga yau, suna ƙoƙarin ganin gobe a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Ruiz ya nuna iyawa ne kawai a wannan wurin, ya buga ƙwallo a raga kenan. Nace to ya nuna musu yanda ake, in ka samu dama ko mun kankancin daman ko mun kashin daman wajen zura ƙwallo, kai ƙoƙari kai amfani da ita. Abinda Fabian Ruiz kenan ya saka ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gaba, kuma ƙwallon farko dama a wannan karawan tana da matuƙar muhimmanci ko shakka babu. Shine abin da magana ya riga da ya kare, ya saka kungiyarsa a gagarumin mataki a yakinin ta na samun tikitin dangana wasan ƙarshe na wannan gasa. Daga nan shikenan wasan ya riga ya zama na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar mata haƙuri ne. Haka dai aka gangara aka gangara aka tafi hutun rabin lokaci, shikenan aka dawo. Amma kalaman mai horaswa Mikel Arteta a hutun rabin lokaci sun yi tasiri ƙwarai da gaske, saboda Arsenal din ta ƙara dawowa da yaƙi na ganin cewa ta samu wani abu kuma duk a wannan wasa. Sun fito suna ƙoƙarin wannan yaƙi, ana ta kai komo da su a cikin wannan wasa har aka kai matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta ƙara ƙwallo a wannan wasa. Ko da kafin nan ma sun samu damammaki, sun samu damammaki, sun samu damammaki da ya kamata a ce sun zira ƙwallo. Har bugun da kai sai mai tsaron gida sai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta samu ta yi barin wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ta hannun ɗan wasa Vitinha. Ban taɓa ganin mummunan bugun da kai sai mai tsaron gida ma irin wannan. In za ka yi tsalle ka yi da kyau, ka taki ƙwallo kuma da kyau, ka san inda za ka saka ta.
Bai yi ba, bai kalli Bruno ba ne ko kuma abin ne ko tsoro yake ji ne, Allah kaɗai isan masa abin da ya faru a wannan wuri. Arsenal ma ta ci sa'a da aka doke ta da ci 3-1 ne kawai a wannan kara, amma fa saboda bata taka rawa ba ne a cikin akwatin yare na 18 na abokan karawa. Maganar su Ibrahim Ɗakin Dakata ne da shi da su Buhari Lawan. Yanzu an tashi daga matakin tirila ta yi faci, an tashi daga matakin ba birki, an kuma matakin wai motan ba mai. Tirelan ba mai, wai yanzu tun da ya kwaso mutane 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal daga ƙasar Faransa zuwa ƙasar Ingila akwai nisa, kar ya rufe su da tamfol wai mutane za su mutu. Kaji ya fi sabilillah Ibrahim Dawakin Dakata ne ke faɗa. Wani Buhari Lawan ce wai motar ta ci giya boss yanzu. Na ji masa nan gaba in ka ci gaba da irin waɗannan kalaman ba da za ka sha a shari'a. Na gaya maka gwanda ka bi a hankali billahi lazi. Amma dai a wannan karawa in gaya maka maganan gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duk in ka duba kurakuranta duka a cikin akwatin yanar 18 ta yi su, ko shakka babu. Ƙwallo na uku a wannan karawa jadawali gida da waje da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta zira, wanda ya kasance shine na biyu a karawan da suke a birnin Paris ta ƙasar Faransa. Ka kalli jerin 'yan wasa da suke gaban ɗan wasa Achraf Hakimi wanda babu wanda ya wani motsin kirki a cikin su. Ka kalli Jurrien Timber yana tsaye a wurin, Thomas Partey, Yakubu Nawa, ga ɗan wasa menene sunansa William Saliba, ga Jakub Kiwior, duk suna tsaye a wannan wurin. Ba wanda ya motsa yayi kan ɗan wasa Achraf Hakimi, kuma sun tare wa David Raya abin da ya kamata a ce ya gani ma a wannan wurin. Shi ko Achraf Hakimi ya amfani da lissafin suka tsinto ƙwallon a raga. Iyawa ne dama, Achraf Hakimi shekararsa nawa yana ƙwallo, gogewa ne dama. Achraf Hakimi shi ma ya gaji ya ga yau a duniyar ƙwallon kafa, duk da kana cewa shekarunsa bai kai ba, amma ya buga ƙwallo sosai ƙwarai da gaske, ya samu duk wani gogewa da ake buƙata a duniyar ƙwallon kafa yanzu. Tun a wannan wurin nace wannan wasan an riga an kammala ta, babu yadda za a yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta dawo cikin wannan wasa ta samu wani abu mai kyau a cikin sa. PSG ta riga ta tsere da wannan tikiti, magana ya riga da ya kare a gaban magoya bayanta, a gaban iyaye da kakanni. Ga shugaban ƙungiyar Nasir Al-Khelaifi yana saba yana zaune, ku ce za ku zura ƙwallo uku kuma du ai ba zai yi ba, kun riga kun yi wasa da damamakin ku. To bayan nan ma Arsenal ta samu dama, ta samu dama. Ni ba daman ma da yafi bani mamaki bayan ƙwallon da ɗan wasa Bukayo Saka ya zura, sai dama ta bi da samu mai tsaron raga ya gama kawo kansa. Saka ka kwantar da hankalinka ka zira ƙwallo a raga, Saka ya je ɗirka kafarsa kawai a wurin ƙwallo ta ɗirki kafarsa ta tashi sama, shikenan magana ya riga da ya kare. Arsenal ta yi mugun kwafsa a wannan karawa, musamman akwatin yadi na 18. Sun gagara amfani da damammakin su. Declan Rice bai amfani da tasa ba. Saliba ko in ce dan wasa Bukayo Saka shi ma bai amfani da ta bidi samu ba bayan wacce ya zira ƙwarai da gaske. Dan wasa wato menene sunansa Martin Odegaard, captain ɗin ƙungiyar, ya daki ƙwallo da kyau, wanda wannan ƙwallo sai da ta tilasta mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wato Donnarumma ya kwanta aka duba kafaɗarsa, saboda wannan ƙwallo ta yi yaji ƙwarai da gaske. Amma duk da haka Arsenal ta gagara samun ƙofa. 'Yan wasan baya na PSG sun jajirce sun taka rawa wajen ganin cewa sun rage masa aiki duk da wannan uban walan da ya sha. Idan baka manta ba, a bayanin da ni a faifan bidiyon da ya gabata dangane da sharhin wannan karawa, na yi bayanin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙungiya ce wanda karawansu da suka yi da Arsenal, Arsenal ƙwallayen da ya kamata a ce ta zira wanda ake tsammanin ya kamata ta zira ya zarce na dukkan ƙungiyoyi da suka murza leda a wannan wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakaru. Saboda me? Irin aikin da Arteta ya wajen haɗa damammaki wa ƙungiyarsa. Ka san abin da mai horoswa zai iya yi maka shine kawai ya haɗa maka damammaki, ya saka ka a matakin da za ka haɗa dama, shine abin da zai yi. To Arteta ya riga ya kammala wannan, amma 'yan wasansa na gaba ina ba kanta. Ba kanta. Dama Rice ɗin ne ɗan gwanda-gwanda, Mikel Merino lallaba ake da shi, shi yasa duk abin da aka yi sai dai a yaba masa, ba a isa a zage shi ba. Kai ma ka sani ɗan wasa Gabriel Martinelli babu tabbas a kansa ko na minti guda, ba shi da tabbaci na minti ɗaya, ba shi da tabbaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To shine inda suka kashe kansu. Ɗan wasan baya ba su aikin su ba, ɗan wasan gaba ba su aikin su ba. Thomas Partey ya da, amma a wannan kara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta mamaye shi, sai dai a ƙarshe lissafin PSG da gogewarsu shine abin da ya taimake su kawai aka yi maganan karkare wannan wasa. Desire Doue ɗan ƙwallo ne, Khvicha Kvaratskhelia ɗan ƙwallo ne wanda za a je da shi ko ina za a je sosai ma kuwa. Amma dai a wannan karan kan sun riga sun bisa ni Arsenal, magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske. Yanzu sai dai a lissafin shin ya ne wasan ƙarshe zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, wato PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Arsenal Ta kai hare-haren zira ƙwallo a wannan wasa guda 19, wanda huɗu daga cikinsu ne mai tsaron raga ya ture. Arsenal ta mamaye wasan, ta fi PSG riƙe ƙwallo a wannan kara, ta fi ta mamaye wasan, ta fi ta ba da ƙwallo, ta fi ta komai. Abinda PSG suka shine kawai menene mafi muhimmanci? Ƙwallo a raga. In muka zira fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sai me zai faru? Mun riga mun samu nasara a wannan kara. Shi yasa na gaya maka Luis Enrique gogaggen mai horaswa ne wanda ya zarce Mikel Arteta ƙwarai da gaske a lissafin horaswa a duniyar ƙwallon kafa, ko shakka babu. Ga ji tsoron yin waɗannan masu horaswa, suna da mugun haɗari ƙwarai da gaske. Enrique mai horaswa ne wanda ya horas da ƙungiyoyi, ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Hasali ma shi har rashin nasara ya da ci 4-0, ya ja PSG gida doke su ci 6-0 ko ce 6-1, ya dangana wasan kusa ko cewa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakan, ko shakka babu. To yanzu dai gashi ya samo tikitin wasan ƙarshe na biyu wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan kakan. Kuma maganan gaskiya shine Enrique ya cancanci a yaba masa. Enrique ya cancanci yabo na musamman ƙwarai da gaske saboda matakin da ya kai PSG a wannan kakan. Kada ka manta fa, a wasannin rukuni sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Sun yi gwagwarmaya wannan jadawali da aka fafata, amma ka gansu yanzu su ne aka kai wasan ƙarshe da su saboda sun taka rawa. Kuma ƙungiyoyin ƙasar Ingila suka dinga kamawa suna sare wuyansu, suka sare wuyan Liverpool, aka turo Aston Villa suka ce ƙaryanku, aka turo Arsenal yanzu suka sare kansu. Yanzu saurawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Za mu zuba ido muga shin yaya lamarin zai kasance ƙwarai da gaske. Ban san a daidai wannan lokaci yaya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za su yi ba, saboda mu dai mun sani Kylian Mbappe ɗan wasa ne wanda ya bar PSG saboda ya lashe gasar zakaru. Yanzu sai me faru? Ya je Real Madrid, gasar zakaru babu ita a nan, ga PSG a wasan ƙarshe na gasar zakaru. Wataƙila su goyi bayan Inter, Inter sai su ci PSG, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Tun da dama ai sun yi haɗaka ne. Na ga sun ɗauki bajin ƙungiyoyi an haɗa guri guda suna kiran kansu wai hala Inter. Ka ji wani zancen banza. Fi sabilillahi wa rasuli, ka Madrid sun lalace. Wayansu su ne suke zuwa wata ƙungiya saboda su ci gasar zakaru. Ka ina tausaya musu ƙwarai da gaske. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ƙwarai da gaske kamar da na faɗa, yayi bayani ko shakka babu. Ya bayyana cewa a wannan gasa na cin kofin zakaru babu ƙungiya irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ya bayyana cewa tabbas ƙungiya ce wanda a wannan kakan ta taka rawa, kuma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske abin da ya kasance bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu shine mai tsaron raga da kuma ɗan wasan gaba, kamar da mai horaswan ya bayyana a duka waɗannan wasanni guda biyu. Arteta ya jinjina wa 'yan wasansa gabaki ɗaya, ce na alfahari da su, kuma ya tabbatar da cewa sun cancanci yabo na musamman duk da raunuka da 'yan wasansa suke fama da shi lokacin da suka zo wannan karawa. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske sun taka rawar gani duk da cewa sun tsinci kansu a matakin da bai kamata a ce sun zo wannan wasa irin wannan mataki ba, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa ya kamata ka zo irin wannan wasa ne da kowa a shirye, kowa lafiyarsa kalau, kuma ya zama na cewar jerin 'yan wasan babu wani rauni a kansu, sun huta ƙwarai da gaske tare da mintuna a ƙarƙashin aljihunsu ta hanyar da ya dace, kamar da mai horoson ya bayyana. Ya ce ko kaɗan bai ji daɗin abin da ya faru a wannan kara ba, yana cikin takaici a daidai lokacin da ya gana da manema labarai ya yi wannan bayanai ƙwarai da gaske mai horosa Mikel Arteta. Amma akwai bayanin da Arteta ya wanda ya burge ni. Ya ce shekaru 2 da suka gabata babu wanda ya taɓa tsammanin Arsenal za ta kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan da ake ciki. Bayanin da yake nan, nace tabbas haka bayanin kai ke, saboda shekara 2 da suka wuce a wani mataki aka kori Arsenal a gasar zakarin ne ma gabaki ɗaya. Kakan da ta gabata dai na san bayan ne suka kore su a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, bayan sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a wasan zagaye na 16. Kaga ko ba ko ana samun cigaba daga zagaye na 16 sun kai wasan kusa da na ƙarshe yanzu. Yawwa, wasan kusa da na ƙarshe suka kai fa yanzu a wannan kakan. Kakan da ta gabata sun kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Kakan wasa mai zuwa suna iya kai wasan ƙarshe idan har sun inganta rawar da suka taka daga wannan matakin kenan. Kamar yadda nake bayani ne wannan gidan wanda da yana kallon ƙwallo sai zo dina, saboda shi yanzu ya zama ustaz. Yawa, mu kuma ga mun kama kallon ƙwallo tsakaninmu da Allah. Ina masa bayani, shi dan Arsenal ne a da, ya zo ya dan kalli wasan, shikenan wasan ya kuma ƙayatar da shi ƙwarai da gaske. Sai ke cewa to bayanin da ya ji muna yi da baba rana, magana na cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba ta cin kofi, yanzu bayani ya tabbata kenan tunda an kore ta. Nace masa a'a, bayani bai tabbata ba. Wannan gasa na cin kofin zakaru gasa ne wanda ƙwarai da gaske ana gwagwarmaya kafin a lashe shi. Ba ma shi kaɗai ba, kowane kofi sai ka gwagwarmaya kafin ka ci. Na tuna masa da shekarun baya lokacin da Sir Alex Ferguson ke nace ba sai da ya shekara 6 kafin ya ci kofi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, sai da aka kusa koransa. Kuma na masa bayani mataki mataki, a cikin lissafin Arsenal ba a zo ga matakin da za su yi yaƙin neman lashe gasar zakaru ma tukuna.
Yanzu ne aka iso matakin da za su fara yaƙin neman lashe gasar cin kofin Premier a ainihin bayanin da aka ba mai horaswa Mikel Arteta. Duk abin da suka yi a baya wata riba ce kawai ta ƙafa da Arteta yake ta yin iya ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya wuce tsammanin kowa da kowa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yanzu abin da ya rage a cefano 'yan wasan gaba ne a cikin sassanin Arsenal kawai shikenan. Ka cefano wanda zai mai gurbin Martinelli, ka cefano lamba 9, kowa a saka shi a gurbin sa, ka ga yadda za a yi kullu da irin damammakin da Bukayo Saka yake haɗawa a cikin wannan sassani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙungiyarsa ta fi PSG taka rawar gani a mintuna 160 a cikin 180 da aka fafata a wannan karawa. Ya ce tawagar 'yan wasan PSG na mai horoswa ma sun gaya masa wannan bayanin. Da ce to Allah sarki, matsalan shine mutumi na ƙwallo ba a buga ta a cikin minti 100 da wato 60, musamman wasan gida da waje minti 180 ne. To kaga ko dan haka dole ne wannan minti 20 din da kuka bari aka binne ku, ku tattare naku naku ku tafi gida. Mu ma dole yanzu za mu tattare namu namu bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da sun iya ƙoƙarin su, amma dai gaskiya ƙaryan su ya ƙare yanzu, sun riga sun yi adabo da wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Amma ba maganar jin takaici, saboda kakan wasa mai zuwa Arsenal ma a shaurare su ko shakka babu a wannan gasa ko shakka babu. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta karɓa kuncin Athletic Club a gasar cin kofin Europa ko shakka babu wasan kusa da na ƙarshe zagaye na biyu tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kamar yadda ka sani, Man U ta dangana har filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao wato San Mames ta doke ƙungiyar ta Athletic Bilbao da ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata. Yanzu za su fita ne da yakinin su na ganin sun karkare aikin, sun kammala dukkan wani bayani dangane da wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Magana ta gaskiya shine kafin United ta je filin wasa na San Mames ta doke Athletic Club, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta lashe wasannin ta guda shida baki ɗaya a wannan kakar a gasar cin kofin Europa a wannan filin wasa. Hasali ba, rabanta da rashin nasara a wannan filin wasa ana maganar sama da watanni 8 lokaci na ƙarshe da aka doke ta. Alhajin Allah, Man U sun je duk sun rusa wannan bayanin gabaki ɗaya, sun zira musu ƙwallaye ɗaya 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 har guda uku a raga, kuma sun ka ƙarshen duk wannan dogon tafiya da suka yi ba tare da an wato doke su a wannan filin wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ita ce ƙungiya guda ɗaya ta gwanda duk nahiyar Turai har yanzu babu ƙungiyar da ta doke ta a gasanni da ake fafata ƙwarai da gaske na nahiyar Turai ɗin, gasar cin kofin zakaru ko gasar Europa. A gasar cin kofin Europa, Man U ta yi nasara guda 8 ta canjaras guda 5 kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu haka da yiwuwar su iya kafa tarihi a wannan gasa, musamman idan suka samu tikitin dangana wasan ƙarshen ba tare da an doke su ba. Za su zama ƙungiya na bakwai a tarihin gasar, kuma ƙungiya na biyu daga ƙasar Ingila a bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda suka kai wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Europa ba tare da an doke su ba a wannan gasa ko shakka babu gabaki ɗaya akan hanyar su na zuwa wannan kara ko shakka babu. Bayanai daga bakin mai horaswa Ruben Amorim idan baka manta ba sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din wannan wasa nata ba a karkare shi ba tukuna, akwai sauran wasa kamar da mai horaswan ya bayyana bayan karkare wasan farkon ko shakka babu. Nace to Amorim ya ce haka, mu idan muka ce ba haka ba su waye ne mu ba mu isa ba, saboda bayani shine ƙwarai da gaske akwai sauran wasan. Wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ma suna ganin akwai sauran wasa, sun ce ba su da tabbaci ƙwarai da gaske dangane da wannan ƙungiya ta wato Manchester United tun bayan wasan farko. Maganar da zan gaya ma guda ɗaya shine idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao akan wannan Manchester United ɗin da muke gani a gasar cin kofin Europa ta zira ƙwallo uku, ina da tabbacin Man U ma za ta ci uku. Yawa, dan in dai aka zo gasar Europa rawa suke taka na gani in faɗa ga maka. Gasar Premier kamar ta sun riga sun sallamar ta ba, sun watsar da wannan gasan gabaki ɗaya, sun ma fita sha'aninta. Damun su kawai wannan gasa na cin kofin Europa ne yanzu kawai shikenan su samu su lashe shi gabaki ɗaya. Dan su sani fatan ƙungiyar duka yana kan wannan gasa ne, idan sun lashe shi za su ceto kakan wasa ta bana a matakin rashin taka rawa da cin mutunci ƙwarai da gaske da ake ƙungiyar ko shakka babu. Alƙalumar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ƙungiya wato 133 da suka lashe wasanninsu na farko da aƙalla ci 3-0 a wajen gida, dukansu sun dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Europa kamar yadda alƙalumar ƙididdiga suka tabbatar. Na ce to kaga in dai irin waɗannan bayanan suna nan, kuma a ƙara da cewa rabon da a doke Manchester United a filin wasa na Old Trafford a gasar cin kofin Europa tun shekara ta 2022, ana maganan wasanni 11 tun karawanta da Real Sociedad. Na ce to Man U ba ta da wani abu da za ta ji tsoro da shi a wannan kara. Abin da ya rage mata shine kawai ta fita wannan wasa da duka kayan aikinta, Ta je ta zuba su a filin wasa kawai minti 15 na farko sun kammala wasan shi kenan, ko minti 30 ko 45 na farko riƙe wasan za su yi, su nemi zira ƙwallo, kada ya zama na cewa sun kwanta sun yi wani ƙoƙarin tare gida, magana ya riga da ya ƙare shi kenan. Ku je kawai ku ce mu je mu kashe su. Shine abin da Manchester United ya kamata ta yi a wannan kara, kai tsaye za ta samu tikitinta, babu wani magana na buga hankali ko shakka babu. Manchester United rabon da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao ta kai wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Europa, bayanai sun tabbatar da cewa tun kakan wasan shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2012 lokacin da suka doke Manchester United a wannan gasa ko shakka babu. Bayanan sun tabbatar da cewa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yaƙin Athletic Club na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru bai kammala ba tukuna ma. Akwai sauran aiki a gaban su. Dan a wasannin sa 14 da suka gabata nasara biyar kawai suke da shi. Yawa kuma gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal yanzu ta matso tazaran maki uku ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a wannan gasa kamar da bayanai suka tabbatar. Tunda bayanan sun ce yanzu saura wasanni huɗu a gasar cin kofin La Liga. Kuma inda babban damuwan yake shine wa Athletic Club ba babban damuwanta shine yanzu a wasanninta da suka gabata a gasar cin kofin Europa ƙungiyar wasa ɗaya ne kacal ta zura ƙwallo, ko in ce ai a wasa ɗaya ta zura ƙwallo a cikin wasanni uku da suka gabata. Man U ta doke ta 3-0. Rangers sun tashi 0-0 a wasan farko sai da suka ja Rangers gida filin wasa na San Mames suka kore su a wannan gasa ƙwarai da gaske. Kuma gashi a wasan da ya gabata karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club harin zira ƙwallo ɗaya ta kacal ta kai wanda mai tsaron raga ture a cikin guda uku. Kamar yadda bayanai suka tabbatar suna da matsalan zira ƙwallo tunda a wasannin su guda tara da suka gabata Manchester United ko in ce ƙungiyar ta Athletic Club ƙungiya ne wanda a wasa tara nan wasa shida kacal suka fafata, ko in ce a wasanni shida da suka fafata ne ba su zira ƙwallo ba kamar yadda alƙalman idan suka tabbatar. Ka buga wasa shida baka ci ƙwallo, ka buga wasa tara kai baka ci ƙwallo a shida ba, kuma kana neman ƙwallo huɗu a wannan kara, kaga akwai aiki a gaban ka kenan. A akwai jan aiki a gaban ka ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To ta ina za su samu ƙwallon? Ta ina za su samu ƙwallo? Kuma gashi a wasannin su guda tara da suka gabata da ƙungiyoyin da ƙasar Ingila duka an doke su a bakwai daga ciki kamar da bayanai suka tabbatar a wato wajen gida a ƙasar Ingila kenan kamar da bayanai suka tabbatar. Sai sun dage domin ganin cewa sun inganta matakin zira ƙwallaye da suke a wasanni da suke fafata musamman a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma babban matsalar shine babu 'yan gidan Williams gaskiya. Nico Williams ba zai buga ba. Dan wasa Inaki Williams shi ma babu shi a wannan kara. Sunset ɗin nan ma da suke ji da shi wanda shi ne ke zira ƙwallo a ƙungiyar babu shi a wannan kara, bai da ba kuma bai murmure domin tunkarar Manyu ba. Amma duk da haka Amorim ya ce za su tunkari wasan a mataki mai kyau duk da sun san da waɗannan raunuka, amma bai dame su ba ko na minti guda. Ka san ina kaɗai Athletic Club take da fata mai kyau a wannan kara? Bayanin shine Manyu a wasannin tara da suka gabata wasa biyu ne kacal ba a zira musu ƙwallaye ba kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to amma ta ina zaka ci ƙwallon? Kai wasan su na farko ma da ƴan gidan Williams ɗin nan ya aka kare ni kam. Ƴan gidan Williams ɗin babu abin da suka yi. Ba su yi komai ba billahi lazi. Ƙungiyar Ernesto Valverde tana da matsala wajen zira ƙwallaye ƙwarai da gaske. Ta ina ƙwallo huɗu za su fito? Manyu ba tare da ta zira ƙwallo ba, Manyu ba tare da ta mai da martani ba, Manyu ba tare da Bruno Fernandes ya shuka wani tsiya ba a wannan kara ko shakka babu. Duk da haka Ruben Amorim ba ruwansa. Ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci sun sani ƙwallo ɗaya tak yana iya sauya fasalin wasan gaba ɗaya. Amma duk da haka Amorim ya bayyana cewa sun shirya domin ganin cewa sun taka rawa ba tare da sun yi lissafi na matakin jadawalin ƙwallaye duk da sun zira ƙwallo uku a wajen gida ba kamar da mai horo sun ya bayyana. Mai horo sun ya bayyana cewa sun zauna sun nuna wa jerin 'yan wasan ƙungiyar matsalolin da suka fuskanta a mintuna 30 na farko a ƙasar Sifaniya karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club din. Ya bayyana cewa za su gyara waɗannan kurakuran ko shakka babu kuma za su yaƙi domin ganin cewa sun kai wasan ƙarshe, inda ya bayyana cewa dole ne sai an sha wahala kafin a lashe kofi, kuma ya bayyana cewa sun shirya shan wannan wahala domin ganin cewa sun taka rawa sun samu tikitin murza wasan ƙarshe kamar da mai horo sun yi bayyana. Amorim ya bayyana cewa dole za su inganta rawar da suke taka a wasu ƙananan gurabe a cikin filin wasa. Ruben Amorim ya ce ƙwarai da gaske salon Manchester United da rawar da take taka a filin wasa yana inganta ne ana ƙara tafiya, kuma yana da ƙwarin gwiwan cewa ƙungiyarsa ta Manchester United za ta taka rawa a wannan kara saboda ta shirya kuma za ta bashi abin da yake buƙata kamar yadda mai horo ya bayyana a daidai wannan lokaci. Dangane da makomar Bruno Fernandes, Amorim ya ce Ya fahimci duk wani bayani da ake a duniya yanzu haka da ƙungiyoyi da suke zawarcin Bruno Fernandes, saboda shi fitaccen gwarzon ɗan wasa ne. Ya ce kuma ana buƙatar gwaraza fitattun 'yan wasa a cikin sassanin Manchester United. Ya ce shine jagoransu, shine captain ɗinsu a filin wasa. Suna son ajiye shi kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin Man U. Idan ba irin su Bruno a Man U, ai da an kulle ƙungiyar yanzu. To shine abin da za mu faɗa a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ko shakka babu, a gasar mai cin kofin Europa, ku binne su kawai, ku kare mutuncin ƙasar Ingila, ku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tunda an kori ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, an kori Aston Villa, Liverpool ta gida tuntuni, billahi lazi. Saura Man U a gasar Europa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar Conference. Kai mu dangana gasar Conference ba. To a gasar cin kofin Conference, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda ka sani, za ta dawo fagen daga ne wasan ta na biyu ita ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården a wannan gasa ko shakka babu. Chelsea dai kamar da ka sani ta doke Djurgården da ci 4-1 a wasan farko da suka yi a wannan gasa na cin kofin Conference a daidai wannan lokaci. To bayanin shine, shin Chelsea za ta iya karkare aikin kamar da ta faro shi ne, ko sai an kama ta ɗauki ne? Ba mu sanya abin zai kasance ba a daidai wannan gabar, amma dai na gaya maka, ni ba wani abu da nake tsammani daga Chelsea face ta sake doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården. Shine kawai abin da zan gaya ma. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw ta zo har ƙasar Ingila ta ba Chelsea matsala ƙwarai da gaske a wannan wasan da suka fafata, amma karawansu da Liverpool ya kamata a ce ya ba su cikakken ƙwarin gwiwan da suke buƙata domin lashe wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården, a wannan kara da za su yi a gasar cin kofin Conference ɗin ƙwarai da gaske. Su lashe wasan su kuma shiga lissafin kawai yadda za a yi su buga wasan ƙarshe na wannan gasa, magana ya riga da ya ƙare. Ba wani abu da nake tsammani face wannan. Ka manta da wai Djurgården sun yi kaza, sun yi kaza, wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su, Rapid Vienna, wanda suka doke su da ci 4-1 wasan su na biyu bayan sun yi rashin nasara a wasan farko. Duk wannan wani zance ne. Sun haɗu da 'yan wasa masu nagarta irin wanda Chelsea suke da shi ne? Ba su haɗu da irinsu ba. To wani dogon magana za a tsaya na yi. Cole Palmer ya taka rawa karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya taɓa zare ya ɗora daga inda ya tsaya, shine kaɗai abin da ake tsammani daga gare shi a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården alajin Allah. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Enzo Maresca, ya gana da manema labarai a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa babu wani zance na sabon rauni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko na minti guda, inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske suna ma sa ran cewar dan wasan su na gaba Marc Guiu zai dawo ne domin ganin cewar ya tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan karawa, duba da cewar ya murmure daga raunin da yake fama da shi. Maresca ya bayani kan tsakiyar fili, ya bayyana cewar ƙwarai da gaske in har dan wasa Romeo Lavia yana nan, sun fi taka rawar gani a cikin wasa, kuma hakan yana tallafa ƙungiyar ta Chelsea domin ganin cewar Enzo Maresca bai yi aiki da yawa ba a daidai lokacin da ƙungiyar ba ta da mallakin ƙwallo, a cewar wannan mai horaswa. Na ce to ai maganan banza kake, mutumina. Saboda yanzu matsalar da ake samu a Chelsea shine, in ka lura, Cole Palmer yana buga wasa ne a can cikin fili, can ƙasan fili, a bayan Enzo Fernandez. Hatta Cucurella yana ɗaukan guraben da ya kamata a ce Cole Palmer ne ke tsintan kansa a wannan wurare saboda ya dinga zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Amma Maresca ya mai da shi baya. Kuma a farkon wannan kakan, a ganawansa da na gani da shalkwatar hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya bayyana cewa gurbin da Cole Palmer yake son bugawa, saboda sun yi aiki tare da shi a Manchester City, ya fi son buga a bayan ɗan wasan gaba ko kuma ɓangaren gefe ta gaba, wato winger kenan a turanci kamar da ake faɗa. Abin da yake son buga kenan, amma Maresca ya fuska kamar ba shi wannan bayanin ba. Ya tura Cole Palmer, ya ce masa ya shiga tsakiyar fili a je ai ta wannan tashe-tashen hankulan da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nace to ai shikenan, kai ne mai horo son ba za mu maka tutsu a cikin lamarin ko kuma mu wato maka soki burutsu ba, amma za mu faɗi abin da muke gani ko shakka babu. Maresca ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abu ne mai kyau gare ta idan har ta samu nasarar lashe wani kofi ƙwarai da gaske, saboda kofuna suna taimaka ƙungiya ta koyi yadda ake samun nasara. A cewar mai horaswa, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea babbar ƙungiya ce wanda ta lashe manya-manyan kofuna masu muhimmanci a tarihin ƙungiyar a shekarun da suka gabata. Ya ce wannan tawagar 'yan wasan ya kamata su ma su shiga matakin koyon yadda ake lashe kofi a karan kansu kamar da mai horo son ya bayyana. Yace to ai ga ku ga gasar cin kofin Conference, gasa mai kyau wanda zaka iya share waje domin ganin cewar ka bara da shi. A haka kan wasa mai zuwa sai ku shiga yaƙin gasar cin kofin zakaru in kun samu tikiti, ko gasar cin kofin Premier in kun kai wannan matakin, ko wani gasa da FA, Carabao, duk suna nan ɗaya bayan ɗaya a duniyar ƙwallon kafa kuma a ƙasar Ingila wanda duk za ku iya lashe su. Mai horoson bai tsaya a nan ba, ya karkare bayanansa ne akan yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, inda ya bayyana cewa Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci tana da awanni 48 ne kacal bayan wannan wasa da Djurgården da karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ya bayyana cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da haka yake faruwa da su. Makon da ya gabata ma haka ya faru, amma mai horoson ya bayyana cewa suna da yaƙinin za su shirya su tunkari wannan wasa da Djurgården kuma su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a ranar Lahadi domin ganin cewa sun samu nasarori a cikin wasannin gabaki ɗaya. Sun kuma yi lissafin dangana gasar cin kofin zakaru tare da lashe wannan gasa na cin kofin Conference kamar da mai horoson ya bayyana. Lissafi ya riga ya kammala a cikin sansanin Chelsea. Abin da ya rage kawai shine a saka ƙwallo a cikin filin wasa murzata Chelsea kuma ta samu nasarar dokin Djurgården. Ba wani sauran dogon jawabi da ya rage ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Shine kawai abin da zan gama. Ba na son wani labari ma face in ji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta doke Djurgården kawai da wani ci 4-0 ko 3-0 cikin kwanciyar hankali. Duk da na san Maresca zai lissafi da wasansa da ke tafi a ranar Lahadi, saboda ya sani magoya bayan Chelsea ba za su yafe masa ba idan har bai samu wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru ba ko shakka babu. Ka san me? Mu karkare ƙasar Ingila a birnin Liverpool kawai. Daga nan sai mu dangana sansanin Barcelona da Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool bayanai sun tabbatar da cewa sun gamsu da rawar da mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ta Liverpool ya taka a wannan kakan. Sun ji daɗin rawar da ya taka kuma ya burge su ƙwarai da gaske. Yanzu sun shiga lissafin yadda za a yi su yi masa sabon tayi na kontragi kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Na ce a in kuka kama bata ɓaci ba, saboda dama kontragin da aka bashi na farko shekaru 3 ne, amma ku jira kakan wasa na biyu na tukuna ba, lokacin da shi zai ce zai fara dasa abubuwansa a cikin sansanin ƙungiyar, ku ga shin ya abin zai kasance. An abin bai tafi yadda kuke so ba, kun ga saura shekara ɗaya contract, za ku iya koransa a ƙarshe. In ya tafi watan Disamba sai ku sabunta contract, ku zauna ku zuba sarautar Allah ido ku ga abin da zai faru zuwa ƙarshen kakan wasa. Amma na ga yanzu kamar Liverpool ɗin tana hanzari ta ɗan dakata tukuna da jira ta ga lamarin yadda zai kasance. A daidai lokacin da waɗannan bayanai suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayanai sun tabbatar a ƙasar Italiya ko ɗan wasa Kevin De Bruyne, Liverpool akwai tayinta akan teburinsa yanzu haka, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli take zawarcin ɗan wasa Kevin De Bruyne ɗin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chicago Fire Officials wanda sun tunkari ɗan wasa Kevin De Bruyne, sun gana da shi ƙwarai da gaske dangane da maganar sauyin shekarsa daga City zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chicago Fire kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ga Oscar Bobb a cikin sansanin City, shi da Nathan Ake duka sun dawo daga raunuka da suke fama da shi a daidai wannan gabar. Kasan Kevin De Bruyne makomarsa ta karkare ne akan matakin wato yadda za a yi domin ganin cewar ya tunkari gasar cin kofin Club World Cup ko ba zai tunkara wa Manchester City ba. Shi yasa duk ake ta wannan nazarin, ake ta kai ka, ake ta duk wasu jawabai a cikin sansanin City. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kai mu dangana ƙasar Sifaniya. Ka san har yanzu abin da ya karaɗe birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya shine wannan magana na wato abubuwan da alƙalan wasa suka yi ƙwarai da gaske, ko abin da alƙalan wasa yi a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Inter Milan a gasar cin kofin zakaru a filin wasa na San Siro ko shakka babu a daren Talata da ta gabata. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa dalilin da yasa ƙungiyarsa ba ta wasan ƙarshe shine dangane da hukunce-hukunce da alƙalin wasa yanke, shine dalilin da yasa ƙungiyarsa ba ta wasan ƙarshe na wannan gasa kamar da mai horo son ya bayyana. Nace eh gaskiya an kai ku Ibadan. Maganin gaskiya, duk da na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a comment section ina ga ma sai adawa ake ta bugawa, suna jin daɗin tuntuɓin da Barcelona ta yi ko shakka babu. Kai na daɗe ban ga adawa ƙarar a fili a wannan shafin kamar da gani ƙwarai da gaske a sanyin safiyar wato Laraban da ta gabata ba. Kafin in tashi a bacci ƙarfe 11 na rana fa, na gaya maka mutum 3,000 sun kalli faifan bidiyo, mutane 50 sun yi comment. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabli adawa kenan ƙarshen ta. Ni kuma wanda ya burge ni a cikin su ko wala na manta sunansa, amma wanda yake wai dama ta fi daɗi a ci su da fasha, ni shine wanda ya burge ni a cikin bayanan. Ka gane cewa ma duk abin hayaniya ne kenan, wato takaicin cewa ƙwarai da gaske an ci ku da fasha shine babban damuwansa kawai. To maganar gaskiya shine ƙwarai da gaske a wannan karawa kana iya cewar dan wasa wato menene sunansa Roland Araujo da laifinsa ƙwarai da gaske a wannan kara da aka yi. Amma maganar gaskiya kamar da na bayani dangane da wannan bugun da kasi mai tsaron gidan ko shakka babu, duk inda na shiga A wannan ranar Laraban bayani nake gani gabas da yamma, kudu da arewa dangane da wannan bugun da kasi mai tsaron gida, na cewar wannan bugun da kasi mai tsaron gidan bata cancanta a bayar da ita ba. Saboda tun a farin farko wannan na'urar VR din abin da ta yi na sai da ta haska ya zama na cewar an kai kusa da kusa da abin da ya faru kafin aka ga ainihin cewa wai ga abin da ya je zo a wannan wurin, kuma suna ganin kamar an daki dan wasa Lautaro Martinez yasa ya faɗa a wannan wurin, kuma akwai bugun da kasi mai tsaron gida. Shine abin da ya ƙara tabbatar da cewa babu bugun da kasi mai tsaron gida a wannan wurin. Misali yanzu karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, a wannan karawan da ɗan wasa Rasmus Højlund aka masa wato laifi a cikin akwatin yadi na 18 ya faɗi. Alƙalin wasa da ya je duba na'urar VR ya tabbatar da cewa bugun da kasi mai tsaron gida ne. Da ya zo ya ba da jan kati kai tsaye wa ɗan wasan baya na Athletic Club wato Vivian, ya ba da bugun da kasi mai tsaron gida kuma a wannan wasan. Amma yana da alamar tambaya, me yasa Cubarsi ba bashi komai ba dangane da wannan bugun da kasi mai tsaron gida? Saboda babu tabbacin cewa abin da suke faɗa ya faru ya faru. Shi yasa ko katin gargaɗi ba a bashi ba, balle ai maganar jan kati ma gabaki ɗaya wannan wurin. Bai hana daman zira ƙwallo ba, saboda suna ganin ba su da tabbacin cewar abin da suke lissafin ya faru ya faru, shi yasa ko katin gargaɗi ba bashi ba. Kuma a wannan wurin dama in dai har ka aikata irin wannan laifin ba da bugun da ka sai mai tsaron gida ka hana daman zira ƙwallo, jan kati ne kai tsaye saboda ka hana daman zira ƙwallo da kuma bugun da ka sai mai tsaron gida. Cubarsi ba amma bashi kati ba gabaki ɗaya, shine alaman tambaya. Kuma kamar yadda na faɗa ne, ƙwallo ba a mata komai yawa a matakin wai a ce lalle lalle sai ta zama da cewar ta tsaftata gabaki ɗaya. Ya zama da cewar kai tsaye ta riga ta zama komai kawai zai tafi yadda ake buƙata, za a yi ta amfani da na'ura ana tsaftace ƙwallo. Ƙwallo fa gasa ne, ko in ce ƙwallo abu ne, wasa ne wanda ake sa jiki a buƙata. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru wasan su na farko, ka kalli karawar ɗan wasa Jurrien Timber da shi da Kvaratskhelia, irin abin da ya faru Kvaratskhelia ya tabbata cewar karar a fili kowa ya gani hannun Jurrien Timber a kansa. Alƙalin wasa bai ba da bugun da kasi mai tsaron gida ba saboda ya sani ƙwallo gasa ne, ko in ce wasa ne wanda ake yaƙi ƙwarai da gaske a cikin ta a sa jiki, saboda wannan sa jiki yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa aka fara ƙwallon gaba. In ka kalli damar Mikel Merino a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wanda Vitinha ya zo nan ma ya sa jiki ƙwarai da gaske ya karɓi wannan ƙwallon, ka tabbatar da cewa wannan ƙwallo da aka ba da bugun da sai mai tsaron gida wa ɗan wasa Lautaro Martinez kawai sa a ci, kuma alƙalin wasa kuskure tafka ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ƙwallo wasa ne wanda ake sa jiki ƙwarai da gaske ana fafata shi, shine kawai abin da zan ga maka. Maganar gaskiya shine ba zan ji mamaki ba idan ba a ƙara amfani da irin wannan dokan ba har abada a duniyar ƙwallon ƙafa. Amma Barcelona an riga an dasa a mata aya a daidai wannan lokaci dangane da wannan kara da suka yi, kuma ba su samu tikitin dangana wasan ƙarshe ba. Shi yasa shugaban ƙungiyar wato Joan Laporta yake waɗannan bayanan. Amma akwai abin da Arsene Wenger ya faɗa, ya ce idan har ya zama na cewa in ai waɗannan hukunce-hukunce ya zama da cewa an zo yanke su, aka saka abin ya tafi irin a hankali a hankali slow motion ɗin nan kamar da bayanai suka tabbatar, a nan ne zaka ƙara samun tabbacin cewa Pau Cubarsi ƙwallo ya samu nasarar ɗauka, ba wai dukan ɗan wasa Lautaro Martinez ba. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske alƙalin wasa bai yanke hukuncin da ya dace ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Ni kaɗai na cikin bincike na ce ma bayanin yayi yawa akan maganar bugun daga sai mai tsaron gida, bugun daga sai mai tsaron gida. Mutumin da ya kamata a zauna a kokko za a shari'a shine ɗan wasa Ronald Araujo a cikin sansanin Barcelona. Billahi lazi, kasan akwai bayanin da Ilka Gundowa ne a kansa wanda na dawo da shi ƙwarai da gaske karawansu da PSG. To ba ma wannan ba, yanzu haka da muke magana da kai, Araujo ya ki amincewa ma shi ya taɓa kuskure a wannan wurin. Uzurruka kawai ya bayar, ya ce ga abin da ya faru, ya kamata a ce ya shiga gaban Achabi shekararsa 37 fa, ya buga mintuna 90 da ɗori a wannan kara. Kai ka shigo a kusan minti 60 ka gagara tare shi dan ka buga minti 30, kuma akan ka ce baka da laifi? Ka ji zancen banza ba. Wai yana maganan wannan ya shiga gabansa, wancan yayi kaza, nace aikin banza, aikin wofi. Kana ne neman uzurruka kawai da zaka kare kanka, shikenan magana ya riga ya kare. Kuma Ilkay Gundogan lokacin da suka tafka wannan muhawaran gabaki ɗaya sai da ya faɗa, ya ce kuskure na farko a duniyar ƙwallo da mutum zai taɓa yi ko a rayuwa shine kada ya amince yayi kuskure. In dai ba za ka amince ka kuskure ba, ya ce to tabbas ba za ka taɓa ci gaba ba. A cewar Ilkay Gundogan. Yanzu ka samu tabbacin wannan ko baka samu ba? Wallahi tallahi a rahon nan sallaman sai kamata ai. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona akwai shirin ta kasa ƙwarai da gaske na ganin ta yi sallama ta kuma ce fa ne a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, domin tana buƙatar koma irin wannan gurbi a gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Joan Laporta ya bayyana jin daɗinsa inda ya alfahari da rawar da jerin 'yan wasan suka taka, kuma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan wasa Zai kasance wasan da zai ba su ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun yi yaƙin neman lashe gasar cin kofin La Liga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan mako. Joan Laporta ya bayyana cewa yana buƙatar magoya bayan ƙungiyar su fito domin ganin cewa sun mara wa Barcelona baya a ranar Lahadi, sun ƙara buga wani wasan ƙarshe a gasar cin kofin La Liga, saboda yana ganin wannan wasa da za su fafata wasa ne wanda yana ɗaya daga cikin makullai da za su ba Barcelona dama da lashe gasar cin kofin La Liga. Nake mu ajiye wannan tukuna, mu ajiye wannan bayanan ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci kafin mu je ga matakin wannan bayani dangane da wannan wasa. Jamie Carragher, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, akwai kalaman da yi wanda ya ce abu mafi takaici shine in muka je birnin Munich kallon wasan ƙarshe na gasar zakaru ba za mu kalli Lamine Yamal bai ce wannan abu ne mai matuƙar takaici ƙwarai da gaske a cewar wannan tsohon ɗan wasa kuma fitaccen mai sharhi ƙwarai da gaske kan harkokin wasanni a daidai wannan lokaci. A karawan Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Lamine Yamal ya yanki mutane sau 14 a wannan karawa, wanda sun tabbata ya yanke su kuma alƙalamin ƙididdiga sun bayyana haka. Wanda a tarihin gasar gabaki ɗaya wannan shine karo na uku da aka samu wani ɗan wasa da ya taka irin wannan rawa na yanka mutane a wasa guda, wanda cikin shekaru 15 kenan rabon da a samu mutumin da ya yanki mutane sau 14 a wasa guda ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar, musamman bayan wasannin rukuni kamar da bayanai suka tabbatar a wannan gasa. Mutum na ƙarshe da ya nema ne ya kusan irin haka shi ma a shekara ta 2017 da kuma shekara ta 2020, wanda in ka lissafa a wannan shekara 15 ɗin su uku ne kaɗai suka taɓa aikata haka kamar da bayanai suka tabbatar. Babana bana so in koma in ƙara dogon bayani kan Lamine Yamal saboda wanda ya iya ya huta ne kawai. Bayanin Ibrahim Dawakin Dakata ne ya ce wannan ɗan wasan akwai rikici akan lamarinsa. Shi da kansa ya faɗa ya ce wannan yaron da a ce Rafinha ya taka irin rawar da ya taka shi da Dani Olmo da Ferran Torres, tabbas da Barcelona tana wasan ƙarshe na wannan gasa a cewarsa. Kaga dai dan adawa ne shi, amma shi da kansa ya wannan bayani saboda ya san wannan yaron akwai wuta a kansa da yake ƙoƙarin tasowa. Ka san me? Mu bar Barcelona haka, mu dangana birnin Madrid a daidai wannan lokaci. Mun ji bayanan Joan Laporta yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona na neman doke Real Madrid dan ta dangana kuma ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To yanzu bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid 'yan wasanta sun zauna ɗaya bayan ɗaya sun kalli karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din da Barcelona, ko ce sun kalli karawar Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru. Duk da me su sharhi kan wannan wasan, su ga shin menene abin da za su shirya tunkara ƙwarai da gaske a ranar Lahadi mai zuwa a wannan wasan hamayya na El Clasico tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Real Madrid ta yi imanin cewar ƙwarai da gaske karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, rashin nasararsa a wannan wasa zai taimaka ƙungiyar ta Real Madrid ta samu ta doke su a wannan kara, saboda wannan zai ba su matsala a cikin ƙarfin tunaninsu da kuma cikin lissafinsu gabaki ɗaya kamar da bayanan suka tabbatar. Na ce to ɗaya kenan, sai na ci gaba da bincike na. Yawa sai muka tsunduma kumatu, sai ga rahotannin da suka ce 'yan wasan Real Madrid yanzu haka sun fara dawo da kalaman 'yan wasan Barcelona bayan rashin nasara da suka yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Maganar Muhammad Marwan kenan, ya ce mun doke kusa uku kuma menene abin da za ku gaya mana yanzu a wannan kakan? Nace akwai sauran ɗaya bata kammala ba tukuna. Magana ta gaskiya shine 'yan wasan Real Madrid an bayyana cewa sun fara kwaso bayanai da 'yan wasan Barcelona suka yi bayan wannan wasa. Lamine Yamal ya bayani ya ce wannan kakan Real Madrid ba za ta doke Barcelona ba. Ɗan wasa wato Inigo Martinez bayan wannan nasara ya bayyana cewa ƙwallon kafa ne ta nasara saboda 'yan wasan Real Madrid sun zo sun tare gida ne a wannan kara kamar da waɗannan bayanai nasu suka tabbatar. Pedri ma akwai kalamansa. Dani Olmo ma ƙwarai da gaske duk an bayyana cewa suna dada wannan a ɗakin canza kayan Real Madrid duk dan su shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nace kalamai kuke dawowa da su fatukuna. Ba ku yi maganar dawo da wasu 'yan wasa daga ɗakin jinya don su zo su tallafa ƙungiyar musamman ɓangaren tsaron baya ba. Ya labarin raunin ɗan wasa wato menene sunansa Raul Asensio a cikin sassanin Real Madrid? Ba da ƙarin bayani. Muna sa ran Carlo Ancelotti a ranar Juma'a ko Asabar zai gana da manema labarai domin mu samu ƙarin bayani ƙwarai da gaske kan wannan lamari a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci duk shirye-shiryenta sun karkare ne ƙwarai da gaske a wannan mataki na fafutukar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Saboda wasan ya riga da ya zo ko shakka babu, amma kuma a matakin inganta tawaga bayanai sun tabbatar da cewar yanzu haka Real Madrid ta yi imanin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta sallamar mata da Trent Alexander-Arnold kuma zai samu nasarar murza leda a gasar cin kofin Club World Cup kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ka ta Mubarak bana ya ce kullum ina rubuta Real Madrid da TAA, rubuta T in sa A a cikin Wato bayani da yake fito akan faifan bidiyo. Trent ne, Trent Alexander-Arnold, wanda in yi bayani sunansa ne dama haka suke gaya masa a ƙasar Ingila, saboda sunan yana da tsayi sai a rage sunan sai a rubuta TAA kawai, Trent Alexander-Arnold, magana ya riga da ya ƙare. Shine bayanin, ba wani ba ne shine. To Madrid yanzu tana da wannan fatan na cewa za ta same shi a shirye domin ya tunkari waɗannan wasanni, saboda yarjejeniya yana tafiya yadda suke buƙata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Akwai bayanin da Arsene Wenger yi dangane da Real Madrid da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Ya bayyana cewa Real Madrid ta tunkari Trent Alexander-Arnold tun da daɗewa. Sun diga sun shiga tattaunawa tun da daɗewa dangane da wannan lamari na sau shekara daga Liverpool zuwa wannan ƙungiya. Amma bayyana cewa haka ƙungiyoyi suke yi dama, manyan ƙungiyoyi haka suke. Ya ce shekaru 2 kafin kontragin kai ƙare suke zuwa su tunkare ka domin ganin cewa sun gaya ma za su ɗauke ka, za su biya ka kuɗi albashi kaza, za kuma su yi ƙoƙari na ganin cewa sun yi tayi wa ƙungiyar ka, wanda idan ta ki amincewa da wannan tayi za su ɗauke ka a kyauta. Magana ya riga da ya ƙare. Ya ce haka suka yi da Kylian Mbappe, shi ma da abin bai yi ba suka jira kontragin sa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG suka mallake shi a kyauta, kamar yadda Arsene Wenger tabbatar. Ka san Arsene Wenger ɗan ƙasar Faransa ne, ya riga ya san waɗannan abubuwan duk da suke faruwa a ƙasar Faransa ko shakka babu. Amma dai bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Trent Alexander-Arnold da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin nan da 'yan kwanaki masu zuwa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To ɓangaren tsaron baya ma, kamar da ka sani, ɗaya daga cikin ɓangarori wanda Real Madrid take yaƙi domin ganin cewa ta inganta shi a wannan kakan wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Kasuwar musanyen 'yan wasa mai zuwa. To yanzu bayanan sun ce bayan rawar da Dean Huijsen ya taka 'yan kwanakin baya bayan nan, Real Madrid ta sauya shawara, kuma yanzu za ta koma yaƙin neman ɗaukan wannan ɗan wasa, kuma za ta ma yi ta yi nan ba da jima ba domin Dean Huijsen ya zama mallakinta, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Nace ya dai fiye muku gaskiya, dan in ka duba zaka ga Antonio Rudiger ya fi shekara 30 kamar da muka kwana biyu muna bayani. Eder Militao ya hallaka kafafuwansa sau biyu a shekara nawa? Shekara 2. Ka yi lallasa kafafun gwiwan nan, ka riga ka hallaka ta sau biyu a shekara 2. Ai kai kan bambancin ka da wani tsohon ma kaɗan ne. Ba za ka sake taka irin rawar da ka taka a duniyar ƙwallon ƙafa ba kafin ka samu wannan raunin, maganar gaskiya kenan. To kaga wannan mu aje shi a gefe. Mun gama da shi. Shi Antonio Rudiger kana ganin ana ta ɗaure shi kaman gora ma shi kaɗansa. Da Annabi. David Alaba ba kanta. To dole ne wannan yaron na ga maka in ka sai Dean Huijsen ɗin ka haɗa shi da Asensio, magana ya riga da ya ƙare. Tunda Dean Huijsen ɗin ba sai ka jira zo a kyauta ba. Miliyan 50 ne zaka biya, ka sani yayi. Kamar yadda Awul Abdulsalam ya faɗa, wai ina ma yar kyautar ma zuwa take, shi yasa suke saya, wasu saya mana sai kai ta yi ai. Amma dai yar banza kuke bi. Ibrahim Dawakin da ka kira yake a dakatar da kasuwan kyautar nan gabaki ɗaya, ya rubuta bayani yan jarida wai mu dage saboda a dakatar da wannan kasuwa dan baya santa. Real Madrid ta fita ta kashe kuɗi kawai ta cefano yan wasa. Wannan kasuwan da yan kyautan da yan kuɗin ya kamata duka a haɗa a cefano a Real Madrid saboda inganta tawaga. In ba haka ba za ku fuskanci irin wannan ƙalubalen a kakan wasa mai zuwa. Ku koma kame-kame, ku ne Inter, ku ne PSG, ku ne ina, ku ne ina, duk ba wannan ba. Ku mai da hankali akan ku kamar yadda kuka a kakan wasan da ta gabata. Ku lallasa kowa da kowa shine abin da ya kamata, ba ku tsaya kuna ta dogon jawabi ba ƙwarai da gaske. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a cikin sassanin Real Madrid din kan maganar Trent, maganar wasan hamayya na El Clasico da kuma Dean Huijsen ko shakka babu. A daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya danganawa ka yi subscribing a wannan shafi domin ganin cewa ka ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.